Assalamu alaikum warahmatullahi, ina muku fata alkhairi. Wannan shine bidiyon mu na farko a series da za mu fara muku na email address. A wannan bidiyon za mu faɗa menene email address da muhimmancin email address. Shi email address, idan babu email a kwamfutanka ko wayanka, to ka tabbatar da cewa duk abun da za ka yi a waya ko kwamfuta zai kasance babu daɗin aiki. Saboda shi email shine zai taimaka ma wajen wasu abubuwa, zai taimaka ma wajen browsing, zai taimaka ma wajen adana bayanai. Email address yana da kyau a ce duk mai waya ko kwamfuta ya yi shi, ya buɗe email address, sannan ya san yadda yake aiki da shi. Muhimmancin email address. Email address yana da muhimmanci sosai da sosai. Kaɗan daga cikin muhimmancin email address shine za ka iya adana lambobinka sama da 10,000. Za ka iya adana hotunanka, bidiyonka. Kana buɗe email address za su baka gig, za su baka 15 gig, wanda wannan 15 gig ɗin zai taimaka ma wajen adana bayananka a internet. Za ka adana su, za ka ajiye bidiyonka, files ɗinka, credential ɗinka, komai naka. Sannan idan kai ɗan kasuwa ne, ba yadda za a ce ka yi kasuwanci babu email, saboda za a iya turo ma da saƙo ta email, sannan ka yi replying, ka tura logon ka ko ka tura bayanai kasuwancinka ta email address. Sannan a fannin ilimi, kun ga a duniyar mu na yanzu ana karatu online, kamar irin Open University, National Open University na Nigeria. Kun ga ana karatu sosai a wannan makarantar. So ba yadda za ka ce za ka yi online karatu online babu email address, haka bai zai yiwu ba. Haka nishaɗi, idan a ce kana son ka je ka yi downloading tutorial na nishaɗi ko kuma na ilimi haka a YouTube, so kaga kana buƙatar email address, don ba yadda za a yi YouTube ka yi aiki da YouTube babu email address. Ko assignment za ka yi searching, dole sai da email address. So email address yana da faɗi sosai da sosai. Yana da kyau a ce kowa ya iya buɗe shi, sannan kowa ya san yadda ake aiki da shi. A wannan series, insha Allahu, za mu koya muku abubuwa da dama game da email address.